Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta Juma'a 31 ga watan Maris shekara ta 2023.
Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Ibrahim Ka-Almasi Garba da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Juma'a ta babbar rana, 31 ga watan Maris na shekarar 2023. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
To Sarfilu, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya zama tsohon shugaban ƙasar Amurka na farko da aka taɓa tuhuma da laifi a hukumance. Wasu shahararrun masu ilimin kimiyya a Amurka sun yi kiran da a ɗan dakatar da ƙirƙiro na'urorin lataroni masu tunani. Sannan Turkiya ta amince ƙasar Finland ta shiga ƙungiyar NATO.
To, kanin labaran kenan. Cikin shirin za a ji cewa rahotanni na cewa mai yiwuwa ne a sanar da tuhumar da ake wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump na aikata wasu laifuka. To koya Amurka suka ji haka?
Mu dama abin da muke alfahari da shi game da Amurka shine gari ne na doka. Ko da kai shugaban kasa ne, idan ka taka doka, doka zai aiki a kanka.
To sai ku biyo mu domin jin ƙarin bayani. Haka kuma za ku ji cewa fadar gwamnatin Najeriya ta musanta jita-jitar da ke zagayawa cewar wai shugaba Buhari ba zai mika mulki ga Bola Ahmed Tinubu ba.
Tabbaci muke so mu ba mutane. Shugaban Muhammadu Buhari ba shi da dalili, ba shi da wata buƙata ta cewa ko a wani tantance ko a kafa wata gwamnati ta rufe, a'a.
Kamar yadda aka saba a duk ranar Juma'a, a yau ma muna ɗauke da shirin Manuniya. Haka kuma albarkacin watan Ramadan za mu kamo karatun Alkur'ani mai girma. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. A wata shari'a irinta ta farko, masu taya alkali yanke hukunci a birnin New York sun kaɗa ƙuri'ar tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump kan wasu zarge-zarge masu nasaba da biyan kuɗi ga wata tauraruwar fim ɗin batsa mai suna Stormy Daniels a lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2016, bisa ga rahotannin kafafen yada labaran Amurka da dama jiya Alhamis. Wannan tuhumar, wadda tun dama ake kyautata zaton za a yi, an yi ta ne a daidai lokacin da Trump ke ƙoƙarin sake zama shugaban Amurka bayan da ya kasa yin nasara a yunkurinsa na sake zama shugaban a shekara ta 2020, wanda a yanzu haka ya sa ya zama tsohon shugaban Amurka na farko kuma ɗan takara na farko a tarihi da aka taɓa tuhuma. Ba a fayyace abubuwan da ake tuhumar Trump a kai ba, saboda har yanzu tuhumar na sakaye. To amma tuhumar ta samo asali ne daga binciken da alkalin gundumar Manhattan ke yi game da biyan dala 130,000 da lauyan Trump na lokacin Michael Cohen ya yi ga Daniels a matsayin toshiyar baki saboda tarawar da ake zargin Trump ya yi da ita. Shugaba Trump dai ya mai da martani da cewa 'yan Democrat sun yi ta ƙarya, sun yi ta cuta da tafka maguɗi duk a yunkurinsu na ganin bayan Trump ido a rufe. To amma yanzu sun yi wani abu na fitar hankali, wato tuhumar mutumin da bai taɓa laifi ba ko bai yi laifi ba ko musƙala zaratin, a wani yunkuri na jirkita alƙiblar zaɓe mai zuwa.
Ina an jima kaɗan Ibrahim zai sake da labaran. Amma kamar yadda aka ji a labaran, mai yiwuwa ne a sanar da tuhumar da ake wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump na aikata laifuka, wanda ofishin lauyan gundumar Manhattan ya shigar a cikin kwanaki masu zuwa. Trump mai shekaru 76 a duniya zai kasance tsohon shugaban ƙasa na farko da za a tuhuma kan aikata wani laifi, wanda haka ke nufin akwai yiwuwar sake fasalin takarar zaɓen 2024, inda Trump ke neman tsayawa takara. Kan haka ne yasa na tattauna da Muhammad Mada, wani mazaunin birnin New York, inda na fara tambayarsa ya suka ji da fitowar wannan labari.
Eh to, haka ne dama ai Trump dama yana da sanarwa cewa wato ana nan ana cikin bincike, kuma akwai abin da ake ce ma grand jury. Grand jury mutane ne wanda ke ana fidda su a cikin jama'a, su za su zauna su tattauna. Shi DA aikin shi ne ya ajiye musu, ya nuna musu abin da doka ya ce, sai su duba idan ya cancanci wato a tugume shi da wannan abin da aka ce ya yi, to Sai su su ba da shawara cewa eh, ya kamata wannan a kawo shi kotu.
To, abin da ake magana shine wannan shine karan farko da aka taɓa tuhumar wani tsohon shugaban Amurka da laifi tun kafa demokaradiyyar Amurka. Ya kake kallon wannan zai yi ga mutane? Ya mutane za su ɗauki wannan lamari?
Eh to, dama ka san Amurka kasa ne na doka, kuma kullum muna ji cewa ba wanda ya wuce doka. Do Amurka, ko da ma ka zamo tsohon shugaba, idan ka take doka, dole ya kamata doka ta yi aiki a kanka. Saboda shi kuma abin da ya zama na shi Donald Trump yana da masoya da dama. Saboda shi, ala kulli hali, akwai masoya da za su fito su ce ai wannan dama saboda siyasa ake yi. Waɗanda kuma ba sa son shi su ma sun ce dama mun ce ga yanda yake. Saboda shi mu namu ne mutanen New York muna fata wato duk abin da za a yi kai kawo wani rigima, ka a da wani zanga-zanga, wato ma'aikata su samu su je aikin su lami lafiya, kai a wani rigima ko wani kashe-kashe. Namu kenan a New York.
A yammacin yau da kake nan New York, akwai alamun cewa za a yi wata gagarumar zanga-zanga ne ko mutane za su fito ne dalilin wannan labari da ya fito?
Eh to, saboda kaga akwai alamu, domin kamar misali ni ina aiki cikin Manhattan, ban da nisa da inda ofisin Donald Trump yake. Kuma tun wato misali kamar 7:02 kenan, tituna duka an sa wato abin nan rails, an tattare hanya, kuma kana gani, na'am, kuma kana gani ga motocin 'yan sanda da dama sun kewaye wurin kuma sun killace wurin. Dama kana ganin alamun kamar akwai wani abu. Sa'an nan idan ka duba shi Donald Trump da kanshi, zantuttukan da ya yi a gabanin wannan decision da aka yi, yana cewa masoyan shi ku fito ku zo ku yi zanga-zanga.
Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sukan ce inda aka fara wannan ba a san yadda zai kare ba, kasancewar ba a taɓa yi ba. Shin kana ganin wannan ƙofa ce aka buɗe cewar duk wani tsohon shugaba ko ka taɓa shugabanta Amurka za a iya tuhuma ka da laifi kenan?
Eh, a ƙwarai, eh, sosai kuwa dama. Ai sosai kuwa dama. Ai mu dama abin da muke alfahari da shi game da Amurka shine gari ne na doka. Kuma kullum suna ce mana ba wanda ya wuce doka. To wannan ya tabbatar mana cewa wato ko da kai shugaban kasa ne, idan ka taka doka, doka zai aiki a kanka.
To Muhammad Madam, mun gode ƙwarai da gaske da wannan sharhi da kai mana.
To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Ibrahim ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
To Sarfilu, hare-haren da wasu mayaka masu samun goyon bayan Iran suka kai ma sojojin Amurka da ke Siriya har sau huɗu a makon jiya, ciki har da harin da ya yi sanadin mutuwar wani Ba'amurke dan kwangila, sun raunata kwakwalwar wasu sojojin kuma. A cewar sakataren yada labarai na hedkwatar tsaron Amurka ta Pentagon, Brigadier General Pat Ryder, ga manema labarai jiya Alhamis. A hari na farko wanda aka kai kan wani sansanin soja da ke daura da Hasaka, wani jirgin kundumbalar Iran mara matuki ya kashe wani ɗan kwangilar sojin Amurka, ya raunata sojojin Amurka biyar da wani ɗan kwangilar kuma, sannan ya yi illa ga kwakwalwar wasu sojojin Amurka huɗu, a cewar rundunar sojin Amurka. Wata majiyar sojin Amurka wadda ta yi ma Muryar Amurka bayani bisa sharaɗin sakayata saboda ba ta da hurumin magana da 'yan jarida, ta ce jirgin da aka yi amfani da shi ƙirar Iran ne samfurin Kasif 1. Majalisar Dokokin Turkiya jiya Alhamis ta amince da niyyar ƙasar Finland ta shiga ƙungiyar NATO bayan da ta kawar da shinge na ƙarshe a fafutukar da ƙasar Nordic ta ke yi ta shiga haɗakar sojojin ƙasashen yammacin duniya. Wannan matakin zai sa NATO ta kasance mai ƙarfi kuma mara fuskantar barazana, abin da sakatare janar na NATO Jens Stoltenberg ya rubuta kenan a kafar Twitter bayan kaɗa ƙuri'ar da Turkiyya ta yi. Finland da makwabciyarta Sweden Kowace ta yi watsi da matsayinta na 'yar ba ruwana wanda ta shafe shekaru gwammai a kai bayan da ta buƙaci shiga ƙungiyar ta gamayyar soji bayan mamayar Ukraine da Rasha ta yi. Turkiya ta ɗan dakatar koko ta ɗan taka birki ma Finland da Sweden a wannan yunkuri nasu bayan da ta bayyana fargabar cewa ƙasashen biyu na da alaƙa da wasu ƙungiyoyin da Turkiya ke ɗaukar su a matsayin 'yan ta'adda. Wata ƙungiyar masu faɗa a ji a Silicon Valley da kuma faɗaɗɗiyar al'ummar ƙwararru a fannin fasahar lataroni sun fitar da wata wasiƙa a wannan satin inda suke kiran da a dakatar da fasahar nan ta shirin ƙirƙiro na'urori masu manhajar tunani ko powerful artificial intelligence a turance, waɗanda a cewarsu suna iya illa wadda ba za a ma iya kamantawa ba ga bil'adama. Cibiyar da ta rubuta wasiƙar mai suna Future Life Institute ko cibiyar nazarin makomar rayuwa ta ce na'urori masu matuƙar tunani da aka ƙirƙiro na baya-bayan nan a kamfanoni irin su OpenAI, IBM da Google na nuna cewa kamfanonin sun shiga wata irin gasa ta ci gaba da ƙirƙiro na'urorin laturoni masu matuƙar tunani irin waɗanda babu wani ɗan adam da zai ma iya hasashen abubuwan da za su haddasa.
Ibrahim Ka-Almasi Garba ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Fadar gwamnatin Najeriya ta musanta jita-jitar da ke zagayawa a cikin ƙasar na cewar wai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ba zai mulka mulki ga Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayu ba. Wannan sanarwar da Malam Garba Shehu, babban jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnati, ya rattaba wa hannu ta zo ne a daidai lokacin da hukumar tsaro ta DSS take gargaɗi ga masu neman wargaza shirye-shiryen mika mulki ga sabuwar gwamnatin da su shiga taitayinsu. Daga Abuja, wakilin Umar Faruk Musa ya nemi ƙarin bayani daga Malam Garba Shehu da ya ba da sanarwar a madadin shugaban Muhammadu Buhari.
Ita ƙarya idan aka faɗe ta ba a bi maganan an tona an kuma yi wa mutane bayani ba, jama'a da yawa za su ɗauka gaskiya ne. Babu dalili da shugaban Muhammadu Buhari zai ki Bola Tinubu ko ya ce ba zai bashi, mutumin da ya shiga yamar yaƙin zaɓe, ya yi zaɓe wanda har takardar ya ɗauka jama'a suka gani, duk da cewa wasu suna zargi iri daban-daban akan dokar zaɓe, ya nuna ga inda ya dangwala jam'iyya guda kuma aka ci zaɓen nan, to ya ba zai mika ba? So muna tabbaci muke so mu ba mutane, shugaban Muhammadu Buhari ba shi da dalili, ba shi da wata buƙata ta cewa ko a wani tantance ko a kafa wata gwamnati ta rufe. A'a, a shirye yake. Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe, in Allah ya kai mu da rai da lafiya za a bashi. Kuma dan shirye-shiryen a bashi, kwamiti na mika mulki wanda aka hada da waya jami'ai na gwamnati mai barin gado da jami'ai na sabuwar gwamnatin da za ta shigo, kusan kullum sai sun yi mitin, sun kafa kwamiti wajen 13. Cikin kwamitocin nan har akwai wanda yana nan yana shirya rawar soja, irin bukukuwa da ake jan shugaba na soja a mota da igiya da irin waɗannan bukukuwa nan da soja ana nan ana ta shirya su. Ita kuma shi kansa can gida Daura suna nan suna ta nasu shirye-shiryen, suna murna su karɓi ɗansu ya gama mulki, an yi an gama an samu nasara.
To amma menene a fahimtar ka ya sa wasu suka fara irin wannan bayanan ko zarge-zarge wanda ya sanya har gwamnati ta ɗauki abun da muhimmanci take karyatawa, take mai da martani?
Mu muna ganin watakila hasada ce ta 'yan siyasa, domin kafar yaɗa labarai Sahara Reporters da take yawo da wannan magana, kowa ya san cewa waɗanda suka mallake ta da su ake siyasar Najeriya. Kai shi shugabansu har takarar shugaban ƙasar nan ya yi kuma an kada shi a cikin wannan takara. Saboda haka hasada ce ta siyasa.
Bayan wannan mai da martani, akwai wani abu da gwamnati za ta yi domin ta ƙara jaddadawa 'yan ƙasa cewa labaran nan ko ire-iren da ake yaɗawa ƙanzon kurege ne, ba abin da zai tasiri ko ya karkata tunanin gwamnatin ba?
In Allah ya da duk wani mataki da za a bi nan gaba za a dinga bayyana komai da matakai da ake na mulkin nan, yadda har ba zai bari wani ma ya samu dalilin da zai baza jita-jita da karya ba.
Malam Garba Shehu kenan a tattauna wasu da wakilin Umar Faruk Musa. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60 sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango. Yanzu dai agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti 15 na dare. Yanzu kuma lokaci ne na
Manuniya. Har yanzu fa akwai masu tambayoyi game da dokar da ta tsara tsarin tsamo masu laifuffukan da ya kamata idan sun yi laifi a tattage su zuwa gaban hukuma.
Sashe na 57 da 58 ya ba da nauyi na kama waɗanda suka yi laifi da gurfanar da su a gaban hukumar zaɓe. Duk wanda bai amince ba sai ya je kotu.
Game da maganar taka takarar tattagar kujerar shugabancin majalisar da jan tare Najeriya kuwa, yanzu haka an fara taka takun takaddama.
Mu masu biyayya ne, muna so mu jira sai lokacin da shugabannin jam'iyya in suka fito da tsare-tsaren nan za mu yi making intention ɗinmu nan.
Ni da a cikin masu takarar na fi ƙwarewa, kaga ba alfarma bace, kuma ba a ɗauko irin wannan tsarin banza a shigo shi majalisa sai a samu matsala.
Tuni ma dai masana siyasa ke cewa ai a salo irin na mulkin Sanata Bola Ahmad Tinubu babu yadda za a ya zama shugaban ƙasa kuma ya bari wasu su yi mai ɓamɓarma.
Yanda shugabancin Bola Tinubu yake nunawa a da inda ya riƙe mulki, ba mai ɗauke kai ba ne ya ce sai abin da wasu suka yi akan musamman wa'annan mukamai.
Waɗannan ba so mun taɓa muka taɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da ke ƙoƙarin murkushe matsalolin masu yada gulma. Shiri na 111 cikin jerin shirye manuniyan da ke zuwa duk safiyar Juma'a cikin hikima. Mai yiwuwa hikimar kuma da hangen nesa ya sa shugabanni a gwamnatin tarayyar Najeriya suka ce shirin tattagar talakawa nan da ake taimaka masa da tallafi ya kamata ya samu gindin zama. Kamar da yadda shugaban shirin na tallafawa gajiyayyu a gwamnatin tarayyar Najeriya, Dr. Umar Buba Bindir, ya baje bayanin bayyana wa duniya cewa so ake wannan tallafi ya samu zama na dindindin saboda a yi wa talakawan Najeriya hidima.
To, an fara wannan tallafi wa talakawan Najeriya tun 216,000 kuma ana ta yi na kan shekara 4 zuwa 5. To, a yanzu an zo tafiya kuma an ga amfaninta. To, in an batta haka an tafi, mai yiwa masu shiga yanzu za su watsar da ita su share gaba ki da shi. Yasa wannan taron da aka gani shine ana so a nuna da takaddun da za ta tabbatar da wannan shirin kan cewa shiri ne na gwamnati wanda take da daurin gindi a National Assembly, don kar a zuwa ture ta haka kawai.
Me za ka ce shine tasirin wannan shirin?
Eh to, na tallafawa talaka, kuma kowa ya san talauci a Najeriya yadda take, ta yi yawa. To, shi yasa wannan takardar da ake so a shirya daga yanzu a sa mata doka don an ga tana aiki. Bai kamata a bata haka kawai ta watse ba.
Mutum nawa ne ya zuwa yanzu kuka tallafa mawa?
To, ai ita NSRP din tana fanni fanni ne, fanni guda huɗu. So in ka har hada gaba ki za ka samu kamar muna tallafawa mutane miliyan 10 zuwa 20 cikin wannan shekarun da muka yi.
Game da maganar murguɗa magudin zaɓe da tashin tashin da akan samu kuwa, masani a harkokin shari'a Barista Mai Nasarar Kogo Ibrahim Umar ne ya tabbatar da duniya tanajin tattara masu ta'addanci a harkar zaɓe don magance masu hauma-hauma.
Sashe na 85 da 114 zuwa 129 kuma ya yi tanajin dokokin laifuffuka na zaɓe, wanda a ƙarƙashin nan sashe na 57 da 58 ya ba da nauyi na kama waɗanda suka yi laifi da gurfanar da su a gaban hukumar zaɓe. Sannan bayan nan aka zo kuma da magana na cewa to duk wannan idan an yi an gama, 'yan siyasa suna da dama ko kuma jam'iyya ko kuma 'yan takara, akwai hurumi na cewa idan ba su amince ba daidai da sashe na 25 da 26 na dokar zaɓe, to za su iya zuwa kotu domin su kalubalanci wannan abun nan da sashe na 29 sakin sashe na 5 ya ba da wannan dama, duk wanda bai amince ba sai ya je kotu. Sashe na 29 sakin sashe na 6 kuma ya ce abin da kotu ta yanke shine na ƙarshe, shine dole kowa zai amfani da shi, musamman ma a matakan kotu wanda mutum na iya zuwa in kotu ta farko ba ta yi ba ya ɗaukar ƙara. Sashe na 230 zuwa na 304 ya yi jadawalin waɗannan matakai duka har zuwa kotu ta Allah isa.
Da alamu dai masu Masu sha'awar ganin sun shimfiɗa shimfiɗar shigewa kujerar shugabancin majalisar jan tarayyar Najeriya sun riga sun ɗau azama. Domin kuwa Sanata Sani Musan jihar Naija ya ce duk da yake dai yana cikin masu sha'awar kujera, amma dai zai tabbatar da ya jira jam'iyya don ya bi ta lalama.
Mu ne akan gaba, saboda za mu bugi ƙirji mu gaya ma duniya cewa mun ba shi shugaban ƙasa mai zuwa kuri'u da ya fi na ko'ina. Saboda idan ka duba, ba wai yawan kuri'u ka miliyan 2, 3 ba, a'a, mun ba da 1,600,000. Amma an ka dubi PDP da ke bin mu, miliyan 1 da wani abu suka da ɗago ɗaya ko suka samu, akwai bambancin kusan 470,000. Babu sashi a ƙasar nan da ta ba da irin wannan. Saboda haka ko za mu riƙe gijinmu, muka dawo majalisa mu nemi duk abin da kowane sashe zai iya nema. Muna da iko, muna da yanci mu nema, kuma bayarwa sai Allah. Amma kuma mu masu biyayya ne, muna so mu jira sai lokacin da ita jam'iyyarmu, shugabannin jam'iyya suka zo suka fito mana da tsari da yadda za a bi, wani mukami zai je wannan sashe, wani mukami zai je wannan, za mu bi, saboda ƙasa ne da ake neman zaman lafiya, ƙasa ne da ake neman a haɗa kai. Za mu jira in suka fito da tsare-tsaren nan, za mu yi making intention ɗinmu nan.
Sai dai kuma shi Sanata Barau Jibrin na jihar Kanawa ya ce babu wani kame-kame, kawai yana ganin dole ya taka wannan takara ta shugabancin majalisar da jan tare Najeriya don ya fi dukkanin sauran 'yan takarar dama-dama.
Ina da buƙatar tsayawa takarar neman shugabancin majalisa, kuma a shirye nake, kuma a cikin duk waɗanda suka fito na fi su ƙwarewa. Kuma tsarin majalisa dama wajen shugabanci magana ce ta ƙwarewa, ba magana ce ta kawo wani abu ciki wanda za a ce ko addini ko wani da sauransu ba. Kuma in ma haka ɗin za a kawo, ai mu ɗinnan da muka fito daga arewa maso yamma mu ne muka fi taka rawa a duk ƙasar nan gabaki ɗaya wajen bawa ainihin wato shugaban ƙasa ƙuri'a. Mun ko haka ne, wannan kujera tamu ce, ba ma maganar tamu bace, ganin cewa ɗanta shi ya fi kowa ƙwarewa, ai bai dace an shigo da wani abu wanda kuma zai kawo tanaki akan wannan tsarin ba, saboda so muke shugaban ƙasar nan ya sake cin zaɓe nan gaba, saboda mun ga abin da yawan jihar Lagos. Kuma ni da a cikin masu takarar na fi ƙwarewa, kaga ba alfarma bace, kuma ba a ɗauko irin wannan tsarin banza a shigo da shi majalisa, sai a samu matsala. Ko mu ba mu a nan majalisa ba maganar addini. An taɓa samun yanayi lokacin da shugaban majalisar dattijai David Mark Kirista, mataimakin sa Ekweremadu Kirista, sannan Patricia ita ba Kirista ce, amma aka zama lafiya.
Tuni ma dai ganin irin wannan cinini canana ya sa masana irin su Dr. Faruk Bibi Faruk gaya wa duniya cewa akwai tataɓurza akan neman wannan kujera ta shugabancin majalisa, domin ko kowane ɗan ɓangaren wannan ƙasa yana iya nema.
Yanda za a yi fafutukan neman shugabancinta zai yi tsauri da yawa. To wannan zai sa watakila za a iya samun tuntuɓe ga irin tsari na karɓa-karɓa da ake yi, wanda za a iya cewa tun da ɗan arewa maso yamma ne ya yi sauka daga shugabanci, kuma a lokacin ɗan arewa maso gabas ne ya zama shugaban wato majalisar, to kamata ya ce yanzu tun da ɗan kudu maso yamma ya samu, to watakila a nemo ɗan kudu maso gabas, ko watakila ma kudu maso kudun gabas. Amma saboda takara da za a yi mai ƙarfi, za a iya samun wato ɗan arewa da yawa su nema, ko kuma ma ba hankali ma a cikin Yarbawan ma wasu su ce suna so. Na biyu, yanda shugabancin Bola Tinubu yake nunawa a da inda ya riƙe mulki, ba mai ɗauke kai ba ne ya ce sai abin da wasu suka yi akan musamman wa'annan mukamai. In kin tuna, a lokacin Buhari ɗauke kai yayi, ya ce da abin da za a yi a yi, aka je aka yi bukola, kuma ya zo yana yakar abin. To da alama shi watakila Tinubu tun ran gini ta ran zane zai tsaya ya fitar da wato irin abin da yake so ko ya ba su goyon baya. To a nan idan goyon bayansa ya karɓu gaba ɗaya, jam'iyya ta karɓa, ragowar sun karɓa, za a iya samun wucewa a samu shugaba ba tare da matsala sosai ba. Amma idan aka samu kuma akwai takaddama akan goyon bayan nasa, to tun farko kenan za a kiga an fara jan layi tsakanin majalisa da kuma wato gwamnatin zartarwa.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya. Sai dai kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu dafin iko cewa kwanakin su fa ƙara karewa suke, domin ku yanzu saura kiris a janye musu dukkanin alfarma. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 56 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon su yi sallamar sakin kujerun da su ne dama suke ta faman fankama. Kuma a madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da sun tattaro muryoyin da kuka ji a cikin wannan shiri, musamman dai maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da ke sanya darajar Manuniya na ta faman ƙara girma. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirin gabatar nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To a gaida baban Manuniya na Ikara, yanzu kuma sai karatun Alkur'ani mai girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Danjuma, ɗalibi daga makarantar Ashabul Kahfi wa Wakin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a taƙaice.
To a takaicen, a wata shari'a irin ta farko, masu taya alkali yanke hukunci a birnin New York sun kaɗa ƙuri'ar tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump kan wasu zarge-zarge masu nasaba da biyan kuɗi ga wata tauraruwar fim ɗin batsa mai suna Stormy Daniels a lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2016, bisa ga rahotannin kafafen yada labaran Amurka da dama jiya Alhamis. Hare-haren da wasu mayaka masu samun goyon bayan Iran suka kai ma sojojin Amurka da ke Siriya har sau huɗu a makon jiya, ciki har da harin da ya yi sanadin mutuwar wani Ba'amurke ɗan kwangila, sun raunata kwakwalwar wasu sojojin Amurka ɗin ma, a cewar sakataren yada labarai na hedkwatar tsaron Amurka ta Pentagon, Brigadier Janar Pat Ryder, ga manema labarai jiya Alhamis. Majalisar Dokokin Turkiya jiya Alhamis ta amince da niyyar ƙasar Finland ta shiga ƙungiyar NATO bayan da ta kawar da shinge na ƙarshe a fafutukar ƙasar ta Nordic ta shiga haɗakar sojojin ƙasashen yammacin duniya. Wannan matakin zai sa NATO ta kasance mai ƙarfi kuma mara fuskantar barazana, abin da sakatare janar na NATO Jens Stoltenberg ya rubuta kenan a kafar Twitter bayan kaɗa ƙuri'ar da Turkiya ta.